To madalla, bayan takaitattun labaran duniya kuma muna muku barka da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi jaridun safe yau, ko ce wasu daga cikin kanin labaran da muka wayi safe yau da su, wanda yau ma nake tare da Muhammad Amin Kabir, wanda muka saba kasancewa da shi a kuma cikin shirin na karin kumallo. Muhammad, barka da kasancewa.
Barka da safiya.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
A to, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je. Na ga ana ta a zance 'yan Najeriya suna ta waye gari ne da sauke jami'an tsaro, duk da dama ƙasa tana ta samun matsala da jami'an tsaro, ko in ce ɓangaren tsaro, wanda ana ganin kamar lokaci ne na imma dai wa'adi na shi wato aji aikin gabaki ɗaya na kammala, ko kuma na aji shi mukami a matsayin wanda kamar yadda ita dokoki suka tsara na kundin tsarin mulki. Ana sa ran yanzu haka a yau a shi babban sufeto na 'yan sanda na Najeriya wa'adin shi ke karewa akan mulki a matsayin shi na sufeto janar, ba wai na rayuwa ba, wanda akwai nazari a irin wannan abun, ana irin nazari akan abubuwan da suka wakana kama daga lokacin da ya anshi ragamar jan jagorancin ita rundunar 'yan sandan Najeriya gabaki ɗaya, da irin canje-canje da kuma irin yadda aka fito da wato operations za mu ce, ko wato runduna ta abin nan ta 'yan sanda domin daƙile matsalar tsaro. A yanzu ina kake ganin harkar zai farkata, musamman ganin shi ba a yi matsin lamba kamar yadda aka matsa akan manyan hafsoshin tsaro ba?
To, kamar dai yadda muka saba yin sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, yau kuma za mu iya cewa mai yiwuwa akwai Akwai hasashe, tun da dama dai ana magana yau ne 1 ga wata na wannan watan na biyu na February ake tunanin cewa daidai wa'adin da ya kamata shi Sufeta Janar na 'yan sanda ya sauka zai cika.
hasashe.
Dama dai asali kaga ko dai a ce mutum ya kai shekara 35 a rayuwa yana aiki a matsayin shi na misali shi Sufeto Janar na ɗan sanda, ko kuma idan ya kai shekara 60 a rayuwa da haihuwa, shine kamar ita misali akwai abin da ake cewa Police Act, wannan wata doka ce wata na 'yan sanda. To ita ta ba da wannan damar cewa idan shi misali Inspector General ya kai shekara 35 to zai aje aiki, ko kuma idan ya kai shekara 60 da haihuwa to dole ya aje aiki.
A kowane mataki yake.
A kowane mataki yake. To amma ana tunanin cewa kila kamar yadda shugaba Buhari ya yi ma ɓangaren sojoji ya kara masu wa'adi, kila ko shi ma zai ci wannan roman a ƙara mashi wa'adi, duk da dai shi wannan kundin dokar na Police Act bai ba da wannan damar ba. To ana tunanin cewa dole zai sauka. Sannan in bayan ya sauka, kasan dole akwai mutanen da ake ganin cewa za su iya shigowa domin su samu wannan kujeran tashi. So akwai mutanen da aka lissafto waɗanda mai yiwuwa za su iya kama wannan kujerai. Akwai kamar dai yadda misali shi tradition, ko kuma in ce al'ada take ta gidan ɗan sanda.
Aikin ɗan sanda.
Idan misali a Inspector General ya kai lokacin da zai yi ritaya, ana sa ran cewa akwai waɗanda suke mataimakan shi, waɗanda ake ce ma DIG. Misali waɗannan DIG ɗin duka za su tafi tare da shi ne. To akwai kuma waɗanda ake ganin cewa a cikin DIG ɗin kamar suna da misalin damar da za su iya shiga.
Shekarun su bai kare
Shekarun aikin su bai kare ba. Eh, duk da yake ana ganin Eh, na haihuwa bai kai ba, ko tare suka shiga aiki da shi IG ɗin, tunda mafi akasari zaka ga cewa su waɗannan DIGs ɗin suna hawan kusan lokaci ɗaya ne da IG ɗin da yake aiki a wannan lokacin.
kuma na haihuwa bai kai ba.
So akwai kamar misalin DIG guda biyu da ake tunanin cewa kila su za su iya shiga cikin 'yan takara, tunda za mu iya kiran takara takara.
Dan neman sa'a ne, kowa ne so yake a sa shi dai shi ma ya nuna tashi bajintar.
Yawa, so akwai wani DIG Dan Malam Muhammad, wanda yake haifaffen jihar Katsina ne a unguwar 'Yar Aduwa, wanda a halin yanzu DIG ne mai kula da harkan ba da horo ga su jami'an 'yan sandan. So an ce ya shiga aikin ɗan sanda shekarar 1963, kuma yana da kamar misalin shekaru 2 yanzu kafin ya yi ritaya. So ana tunanin cewa idan misali ya samu shiga, to kila Zuwa shekara ta 2023 shi ma zai yi ritaya. To amma kuma ana kallon cewa kila ai ya fito jiha ɗaya da shugaban ƙasa, kila wannan abun ya iya cinsa.
To amma ita dokar ba duba kila ita dokar ta ba da damar.
Eh, duk da yake dokan ta ba da dama, to amma ana ganin cewa kamar hitowar shi ɓangare ɗaya da shugaban ƙasa zai zama masa wani cikas, domin ana ganin cewa yanzu haka ma sassan ƙasan suna ta maganan cewa ai ana yi banda su, domin ko wurin naɗin nan da aka yi na wa'annan hafsoshin, wai kabila Ibo tana cewa Leo Irabor da aka ba da aka ce shi ma Ibo ne, suna cewa a shi ba Ibo ba ne, ai mutumin Delta ne. Duk da yake ana cewa duk yanki ɗaya ne, amma suna cewa a'a, su dai ba kabila asalin Ibo ba ne. To kaga su sun sako da kabilanci a ciki, suna son dai nasu ya samu.
Na wanda dai ƙasa ake so a aiki gaba.
Ƙasa kuma ake so a yi aiki. To bayan shi DIG Dan Malam, akwai kuma DIG Alkali Baba, shi kuma ɗan jihar Yobe ne, shi ma dai kamar DIG Dan Malam, shi ma shekara 2, duk kusan lokaci ɗaya suka shiga. Misali shi DIG Dan Malam ya shiga Disamba, shi kuma wannan ya shiga March. Duk dai shekarar ta 1963. Dukansu kowannensu ana ganin yana da damar da zai iya shiga. To amma dai kuma har yanzu ana ganin cewa ƙarancin shekarun su na wanda za su iya yin ritaya, to wannan zai iya cin su. Kuma ana ganin cewa kila yiwuwa cewa shi IG ya tafi da DIGs masu biye mishi, to wannan ma zai iya tafiya da su. To a mataki na gaba da za a duba shine AIGs, su ma dai mataimaka ne na shi IG ɗin. To wannan ana ganin cewa cikin wannan AIGs ɗin za a iya samun wani da ake kiran shi AIG Moses. Shi wannan Moses ɗin ana ganin cewa shi ne ma mafi ƙarancin shekaru a cikin misali waɗanda suke riƙe da wannan makamin na AIG. Ana ganin cewa yana daga cikin waɗanda suke da ƙarancin shekaru, kuma ya riƙe makamai daban-daban, ya ma yi kwamishina a Adamawa, sannan kuma ya riƙe wannan wani sashin mai kula da iyakokin Najeriya. Sannan kuma ana ganin shi a matsayin shi ɗan sanda ne wanda bai da ƙabilanci, ɗan sanda ne mai ƙwazo, ana ganin cewa mutum ne wanda ya san aikin shi. To ana mashi kyakkyawan zaton cewa sunan shi zai iya zama a matsayin sufetan 'yan sanda.
Dukkan waɗannan waɗanda aka yi lissafi ake tunanin cewa su ne a Muhammad Mawaiwai, abubuwan da za a ce wanda zai zo ko wanda zai kama aiki a matsayin babban ce sabon sufeto janar na 'yan sanda, irin abubuwan da za a iya cewa za a iya waiwaya a ita irin tsari na shi Muhammad Adamu kenan, na irin abubuwan da ya zo da su da ake ganin cewa an samu ta irin shi wanda babu a lokacin a tsarin wasu ayyuka wanda babu su a sauran abin nan wanda suka gabata.
tsare-tsaren
Gashi ana ganin akwai wani tsari da aka fito da shi wanda ya ba da gudunmuwa sosai wajen daƙile harkar tsaro a wadda ake fama da ita a Najeriya.
To misali yanzu muna magana kaman ƙalubalen da shi a speto mai zuwa zai fuskanta. Idan muka kalli shi wannan Speto Muhammad Adamu, ina so in kawo wannan kafin sannan sai in gaya maka nasarorin da shi misali Muhammad Adamu ya samu.
Ake tunanin cewa an samu a wannan.
Yawa, ba ake tunani ba, a bayyane yake. Duk da yake cewa shi matsalan rashin tsaro ko harkar tsaro abu ne wanda yana da sarƙaƙiya, ko da yaushe zaka ga cewa nasarorin wani lokaci ɓoyewa suke cikin tashin hankalin da ake samu.
To akan amma in ba a bayyana su, idan tashin hankali bai lafa ba, To ai kamar ba ci nasara ba, domin abin da ake nufa a aikin ɗan sanda ko aikin duk abin da ya shafi tsaro, in dai waje za ana tarzoma, duk ƙoƙarinka a wajen, idan dai tarzoma bata lafa ba, an je bata lafa ba, kila ma karuwa ta yi.
ba za a gane nasarar ba.
To ina ganin ba a sa wannan a matsayin nasara, ko ba za a nuna wata nasara ba. Kila sai nasara ɓangaren ka, kai ka fito da ranka ka je, ba bata shafe ka ba, amma dai abin da ka je yi baka
To misali mu koma, za mu ga cewa duk da yake ana cewa wai mutum bai wasa kanshi ko bai yaban kanshi da kanshi, amma daga cikin nasarorin da ita hukumar rundunar 'yan sandan ta bayyana shekara da ta gabata ta 2020, za ka ga cewa shi Inspector General mai barin gado, IGP Muhammad Adamu, ya bayyana cewa a shekarar nan da ta gabata ta 2020 kimanin ayyuka na ɓata gari, kama daga fashi da makami, kama daga 'yan cult, irin masu shiga ƙungiyoyin asiri ɗin nan a makarantu, kama daga masu satan mutane suna neman kuɗin fansa, ya ce sun kama irin wa'annan mutanen fiye da 23,000.
Ƙungiyar asiri.
Kaga misali in muka kalli adadin mutanen da aka kama waɗanda ake zargin cewa sun aikata waɗannan ayyuka ɗin, sannan kimanin makamai fiye da 100,000 da wajen 30 da wani abu da suka kama a sashi daban-daban na ƙasan, ka gane?
Adadin mutane ko kuma adadin cases ɗin.
Sannan idan ka duba zaka ga akwai shiri, akwai misali shiri na musamman da shi wannan shugaban ya fito da shi wanda ake ce ma Puff Adder, suka ce mishi kankace kwabo.
Eh, to amma Muhammad, muka ɗauki nasarori da kuma irin rahotanni da ita hukumar 'yan sanda take badawa, kamar yadda muka sha faɗi a irin wannan shirin, akan samu 'yan jaridu, akan tara su, an kama adadin mutane masu laifi kaza, wadda kila da laifi mabambanta, in ma dai shi garkuwa da mutanen ko fashi da makami ko fyaɗe ko wani abu makamancin wannan, wanda har yanzu 'yan ƙasa za su iya cewa kamun ko kuma wannan kamen za a ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, na rashin samun ƙarancin wannan aikata laifukan da kuma rashin ganin su an gurfanar da su Gaban kuliya ana hukunta su.
Wannan shirin Hukumar take badawa, na'am. Gaban kuliya.
Irin wannan ai har yanzu a iya kiran wannan a matsayin nasara bayan ba a nuna wani hukunci ba, ko kuma a tare yan jaridu yadda aka shigar da laifin wane gaban kuliya din, tun da su sun gama nasu, sai a zama cewa zargi ya koma ne a ɓangaren ita ɓangaren shari'a, wato ɓangaren alƙalai, su yan sanda sun wanke kansu. Ba ganin wannan duk abin da yan Najeriya za su ce abin da suka saba ji ne wanda kawai ana faɗa ne, amma ba wai gaskiya abin da ke faruwa ba kenan?
To kaga su 'yan ƙasa idan dai har ba a ba su irin waɗannan bayanan da kake magana ba, na cewa misali ga an ɗauki mai laifi an kai shi kotu, kotu ta saurari korafin misali shi mai shigar da ƙara, an kuma yanke ma wanda ake zargi hukunci. Idan ya aikata wannan laifin, a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Idan bai aikata laifin ba, tunda zargi ne aka ce, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ce, duk wani mutum da aka kama a matsayin mai zargi ake masa. Idan kotu ta je, ita ce za ta tabbatar da laifinsa. To misali idan kotu ta tabbatar da laifi, to ta yanke mashi hukunci daidai da laifin da ya yi, a kuma sanar da 'yan ƙasa domin su gane cewa yes, yanzu an yi wannan hukuncin akan laifi kaza. So kaga haka zai sanya irin waɗannan laifin su yi karanci.
Akwai ƙalubale da kake magana na shi sabon IG, wato sabon shi
Inspector General na 'yan
na 'yan sanda, wanda kamar yadda ake ɗaukan, na yi ma tambayan bayani saboda irin kiraye-kiraye ko in ce 'yan da 'yan ƙasa ke gani, mafi yawanci ana zargin ita rundunar 'yan sandan da wato siyasantar da al'amari. Idan 'yan ƙasa suka nuna damuwarsu akan al'amari, wato aka ɗora musu pressure akan su, wato aka ɗora musu dawa ko aka tsananta, sai su kamen ba irin kan mai uwa da wabi, a zo a gabatar wa waɗanda suke koken, waɗanda suke kuka, a gabatar musu da wannan mutanen dan hankali sai kwanta, daga baya a je a sake su. Kana ganin ba irin abubuwan da ke faruwa kenan ba shi yasa suka kasa gabatar da, ba sa iya gabatar da mutane a gaban kuliya, waɗanda ake cewa ana zargi din, irin wannan abu ne kawai dan a dai karkatar da tunanin masu korafe-korafe ko kuma 'yan ƙasa, shi yasa har yanzu ba a iya ganin masu laifi a gaban shari'a saboda 20,000 ɗin da kai magana, babu 10,000 ɗin da za a ce za a gansu alƙalai wanda an kai su a kotuna mabambanta domin
To a irin wannan, duk da yake zarge-zarge ne, amma dai wani lokaci zaka ga cewa biri yayi kama da mutum, domin za a zo a gabatar da masu laifi a gaban 'yan jaridu, a ɗauki hotuna, a yaɗa ma duniya da bayanai, amma kuma daga nan baka ƙara jin ina batun ya nufa.
Da bayanai.
Shin kotunan ne ba su yin hukuncin da ya kamata, ko kuma ba su sauraren ƙararrakin, ko kuma dai su jami'an 'yan sandan ne ba su gama bincikensu ballantana har su gabatar da masu laifin a gaban kotu domin kotu ta yanke musu hukunci? Wannan shine abin da yake ci ma 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya.
To kaga kenan a ce shi wato babban sufeto na 'yan sanda na gaba irin waɗannan abubuwa ya kamata su mai da hankali akan shi daga cikin wayewar kai 'yan ƙasa, sannan kuma sauƙaƙawa shari'a da kuma rage adadin aikata
mai zuwa yanzu, aikata miyagun laifuka tsakanin al'umma.
Na'am.
Na'am.
To bari mu je batun nan da kusan mun a gurguje.
Na'am.
A batun na wato batun da aka fitar na cin hanci da rashawa da aka kawo Najeriya a mataki na ga sama-sama, saboda ta zo mataki kusan na biyu a Afirka, wanda ya haifar da cece kuce a fadar shugaban kasa, duk da 'yan kasa wasu ma basu damu, saboda su dama kamar abin da ya cewa suna cikin Su dama ai ba ma an cewa ina ma su ga wasu ma suna cewa ai Kai, na biyun ba ta yi ƙoƙari, ya kamata a ce da ɗaya ta to sai ga shi a fadar shugaban ƙasa tana da mai da martani.
Abin ya zama jiki.
Kuma a lokaci guda a wani rahoto daga yake fitowa daga ƙasashen Turawa da ke cewa 'yan Najeriya na amfani da kuɗin sata suna kai 'ya'yansu suna karatu a wannan ƙasashen. Kuma a daidai lokacin da Garba Shehu ma shi kanshi ya fito ya la'anci ita ƙungiyar da ta fitar da wannan rahotannin. Kana ganin cewa ita din ma tana ƙara wancan rahoton na wancan ƙungiyar da nake cewa ana fitar da kuɗaɗen sata ana tarbiyyantar da yara, suna kai yaran su waje, ina ƙara mara wancan abin baya ne, ko kuma su ma wannan nasu ƙididdigar ne wanda ke ƙara tabbatar da Najeriya eh lalle ta cancanci wannan mataki da aka bata?
To misali, ita dama dai wannan ƙungiyar ta Transparency International da ke Najeriya takan fitar da bayanai irin waɗannan lokaci zuwa lokaci, wanda kuma misali idan muka kalli ƙididdigar da aka ba da ta batun cin hanci da rashawa, abu ne wanda zaka iya cewa ma ya fassara kanshi da kanshi. Misali, shugaban da yake yaƙi da batun cin hanci da rashawa, Malam Ibrahim Magu, wanda aka sauke, kaga batun magana cin hanci da rashawar ne ya sauke shi. To kaga misali idan wanda yake kula da irin wannan hukuma za a zarge shi da irin wa'annan To mai dokar bacci ya bage da gyangyaɗi.
Dokar bacci.
So kaga kenan zaka iya cewa wancan rahoton zai iya zama gaskiya. So da dama irin wa'annan abubuwan zaka ga cewa kamar rahoton ya zama gaskiya, duk da yake ɓangaren gwamnati suna hitowa suna karyata rahoton cewa ai dama waɗanda suke cikin ita waccan ƙungiyar ta Transparency International yan adawa ne, dan haka ba mamaki dan sun hito sun yi wannan. Amma kuma shi ɗan ƙasa ai ya san abin da yake faruwa, don haka 'yan ƙasa suna kallon duk abin da yake faruwa. Kuma kamar yadda ita wannan gwamnatin ta zo ta soki gwamnatin da ta fita, ita ma wannan gwamnatin za ta tafi, wata gwamnatin za ta zo kuma za a soke ta, za a ga abin da ta yi.
To Allah kyauta.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, a daidai wannan gaba zan yi sallama da Muhammad Kabir.